Wa ma indi ma atazawwaju bi, banda abin da zan aure da shi ya Rasulullah, banda abin da zan aure da shi. Ana aure babu ko ɗari? Ba yi. Ana yi. Ana aure babu ko ɗari? Talaka yana aure, wanda bai da ko ebbe yana aure sosai yana yi. Kun manta da hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi wanda Imam al-Bukhari da Muslim na fitar? Eh? Ah, nan ƙasar gaba mabiya manzo Allah ba ne. Sahal ya ce wata rana muna zanne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata mata ta zo inda annabi, ta ce ya Rasulullahi, in kana bika hajatun ahabu laka nafsi. Ya manzon Allah, in kana da buƙata na bayar da kyautar kaina gare ka. Sai manzon Allah ya kalle ta da sama har ƙasa, sai ya noce kai, bai ce ko ƙala ba. Sai wani mutum ya miƙe cikin sahabbai, ka san gari da yawa ma ya bai cin kansa ko? Sai wani ya miƙe cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, in baka da buƙata ni ina da auren me ita. Likulli saƙiɗin laƙiɗin. Sai manzon Allah ya ce to kawo sadaki. Sai ya ce wallahi komi bani da ya Rasulullahi. Ya ce tafi gida ka nemo ko da zobe na bakin. Ya ce ta gida ka nemo. Ya ce wallahi komi babu gidan na ya Rasulallah. Ya ce tafi ka nemo ko da zobe na bakin ƙarfe, zobe wanga earring, ba earring ba, zobe ring. Nawa zobe yake? ₦100. Ɗari dai, bari mu aje ₦100. Ya ce tafi ka nemo ko da zobe wanda za a bata, wani abu dai tangible wanda za a bata matsayin sadaki. Kaga ashe sadaki ba sai da kuɗi ba. Duk abin da Allah ya gafarta mai Izziya ya ce duk abin da ya halatta a mallaka a yi amfani da shi, ya halatta a yi sadaki da shi. Ya halatta a mallaki giya, ashe ba a sadaki. Ka ɗauko katan 10 na giya ka ce ga ba ba. Ba a sadaki da giya. Ya halatta a mallaki aladai ko kare, ba halatta a mallake su ba ko? To ba a sadaki da alaga. Aladai nan 100,000 an ka sai da 20 na ba ta yi matsayin sadaki. Ba a sadaki da aladai, don ga shari'a ba a mallakarsa. Amma ya halatta a mallaki zobe, ya halatta a mallaki zobe. Duk abin da ya halatta a mallaka kuma a yi amfani da shi, ya halatta a yi sadaki dai, ba sai kuɗi ba. Mun samu wani wanda sadaki tafin gari, ya ci ku tafi ne da gari ya ba ta hambuɗa, shi ne sadaki. Tafi guda na gari, kamar garin kwaki misali, ya ba ta afa, shi ya sadakin da kuma ta ce ta yadda. Akwai wanda an ka biya sadakin ta da slippers, waɗannan ordinary slippers na alain slippers, ita ma ta karɓi slippers matsayin sadakin ta. Amma yanzu ka ga sadaki dubbai babu iyaka, gashi nan aure ya zama musiba. Kuma yanzu ba sadaki ɗaya ba, sai kun yi akwatin ne, sai kun yi I see I love, sai kun yi kayan me, sai kun yi jagirawa. Matasa suna nan suna faɗa da I see I love. Duk ce da waɗanda mi za ku yi kuna wahal da kan dole sai ka yi. Ina ake I see I love? Gidajen 'yan gargajiya. Kana zuwa gidan ahli sunna ce sai ka kawo I see I love. To ku ta gidajen ahli sunna ku yi aure mana. Da ahli sunna nan benga kun kiya, kuna can kuna neman 'yan gargajiya masu. In ka ga an yo akwa sai ka aji shago za a buɗewa. Yanzu abin ya zan shegantaka, har da rago da mi duk aka gama da kukunan kaji. Wai duk da shegantaka ce, izgili ne ake yi. Shari'a bata san komai buga aure illa sadaki. To shine manzon Allah ya ce tafi gida ka nemi koda zobe na bakin kare wanda za a bata matsayin sadaki. Ya tai gida ya buga sama ya buga ƙasa bai samu komai ba, ya dawo. Ya ce wallahi manzon Allah gidan nan ko zobe na bakin ƙarfe babu. Ku na ce ₦100 yake. To ko abin da ka ₦100 babu gidan nan. Subhanallahi. Kuma yadda mun ka san sahabbai da son juna, inda akwai mai iya biya mai sadaki lokacin nan, mun san wannan cewa manzon Allah zan biya. Kowa yayi shiru, ya nuna kenan duk tashin annabawa sun kai ran nan. Eh? Sai mutumin nan ya zauna.
Can haushi ya cika shi, sai tashi ya tafiya ta. Sai annabi ya ce a kira shi. An kira shi, ya ce ka haddace wani abu na Qur'ani? Ya ce eh. Mi ka haddace? Ya ce ina da sura kaza da sura kaza. Ga wata riwaya na haddace suratul Baqara da Ali Imrana. Kana karanta su da kai? Ya ce sosai ko ya Rasulullah. Ya ce to na auren ma ita akan abin da ka haddace na Qur'ani, in kun ka taya karantar da ita. Me ya sadakin ta? A karantar da ita Qur'ani. Shikenan. Kuɗi ne ko abin kuɗi? Ba kuɗi ba ne. Matuƙar ta ce ta yarda shikenan. Ina fatar kun fahimta. Don haka ana sadaki ko babu ko ɗari. Irin abin da uwa yake in an ka zo da mi ya zo sai a ce wallahi ƙasa ya zo. Oh, ko malamin makaranta na ce to mi ya ci mi ya bata? Malamin makaranta. Amma an ce accountant ne, sun san suna sata. Kage rashin gaskiya ake nema. In an ka ce ustazu ne sai a ce, sai a tsuki. Me aka yi da ustazu? Da jallabiya ƙeƙaƙa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kun ka yadda da addinin sa da ɗabi'unsa ya zo muku auren mishi, kada a tsaya la'akari da dukiya. Dukiya al'amari ne na Allah. Mutum nawa ba rawar haka bai da ko ɗari bana Allah ya wadata shi. Mutum nawa bara mawadaci ne amma bana ya tsaya ce. A to ashe kenan in an ka ce to yanzu da za a bashi kuɗi gare shi, an ka yi auren shekara guda, shekara biyu, shekara uku sai ya tsaya ce, to sai ta fita. Don haka ba la'akari da wannan wurin aure ya ko musulmi. Addini ake la'akari da shi da akhlaq, ɗabi'u. In an san yana neman mata kada a bashi aure, in ko yayi kuɗin ɗan tata. In an san yana luwaɗi, ɗan luwaɗi ne, ko alama ka a bashi aure. In yayi kuɗin wa, kada a bashi aure. In an san mashayi giya ne, ka a bashi aure, ɗan giya. In shi shugaban ƙasar Najeriya, in dai yana shan giya, ka a ce ba a baka. Don me? Saboda giya hake sha. Sai ce ashe giyan nan na kasa ce, jo aure ni zo da an ka ce giya ni kai. To Allah da yau in dai ita ka jami'in nan, Allah da yau na tuba. An yi jihadi ko ba a yi ba? Amma an ka ce babban mutum ne a bashi, ka a yi la'akari da giyar da yake sha. Kaga ba a taimake shi ba, a taimaki addini ba. Ce ba a baka. In an san ɗan caca ne, ka a bashi. Haka duk dai in an san dukan mata yake, kada a bashi. Da dai sauran miyagun ɗabi'u, duk abin da miyagun ɗa. Amma in an tabbatar da addinin sa lafiya lau yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, ba ɗan to ka gani, duk dai ɗariƙoƙin nan na ɓata bai ko guda. Musulmi ne ahli sunna mai aƙida tabbatacciya wanda an ka samo cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah akan fahimtar salafun as-salih. To wannan kuma ga ɗabi'u na ƙware a bashi. Arziki na Allah ne. In yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadli. In koda sun zamo talakawa, inji Allah, ma'aurata koda kunda an kai aure suna talakawa, Allah shi zai wadatar da su daga falalarsa. Mutum nawa ko da ya aure gidan haya yake? Gidan haya ko gidan aro. Amma yanzu gidansa yana daga cikin gidajen da ake nuna ake kidan yawa cikin gari.